Wajen mafarki har sun koya yaran mata. Wata shedaniya fasika karuwa yake ta ce wai ta yi mafarkin manzo Allah ya zo gurinta. Kuma Allah duk wani shehunan su koya musu. Wai har manzo Allah ya bata wani abu ta gaya mutane, kafira fasika, wai sunanta wai sayyida. Ko ba suke ba wai sayyida, sayyida ko shedaniya, shedaniya. Wai ta ga manzo Allah mafarki, wai kullun yana zuwa mata. Kuma shedanun malamai suka ce ai zai yiwu, ai karama ce. ‘Yan iska, ‘yan iska, ‘yan iska masu ɓata addini. Kuma sai za samu ‘yan iska ‘yan uwanta, sai je suna shafa ta, suna ɗiba an wai albarka. Ko ba ka suke ba? Ita fasika, su fasikai. Eh, wai albarka suke ɗiba. A ɗebi kuɗi a bata, a ganta a bata kuɗi. Baka ji shehun su ma da aka tambaye shi ba, wannan jarida ya tambaye shi, ya ce shin ana iya ganin Inyas? Ya ce ana iya gani mana, ai karama ce. Ga a BBC ya ce ana iya gani. Kwanan nan ya ce ana iya ganin su, ai karama ce. Bayan fa ya mutu, bayan fa ya mutu ya ce ana iya ganin sa. Kaji shedan, kaji shedan ne. Su Umar ba a ganin su bayan sun mutu, su Abubakar ba a ganin su, Usman ba a ganin su, Ali ba a ganin su, manzo Allah ma ba a ganin su, sai Inyas ko duk ya fi su karama. Saboda kun samu jahilai kuna batar da su, kun samu jahilai kuna batar da su. Za ku haɗu da Allah wallahi. Akwai mutuwa tana zuwa, radda za ka tsaya gaban Allah babu tafinta. Ma minkum min ahadi illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Kowa sai magana da Allah kai tsaye, ba wani interpreter, ba intermedia, ba in between, direct za ka yi magana da Allah. To ranar za ku yi bayani, za ku yi bayani wani batar da mutane da kuke.